Ce murmushin shugaban ƙasa ana nan nan da kai ana mai da kai ɗan lela ana buƙatar ka, amma da ya samu wanda ya fi ka, to ga ta nan ta faru a Rivers.
Gwamnan Rivers ya fi Wike a gurinmu.
A yanzu kenan ya gama muku aiki Wike.
Ya gama mana ɗin, ka gaya mar ya gama. Ina gaya shugaban ƙasa Wike ya gama aiki, ka kore shi. Ka cire Wike, kuma muna kira ga Nentawe ya kai ƙarar Wike gurin shugaban ƙasa. Dan me za a dinga hana mu karɓar gwamnoni mun?
Ai ko Wike ya zama kuturar uwa, dole a zauna da shi.
Ai ko bayan rasa yatsu zai rasa hannu. Wallahi. Bayan rasa ya ba kuturu ba yatsu rasa kawai ba.
Me zai faru idan akuya ta mafarkin ciyawa ta tashi a kasuwa?
Da yunwa ta kwana kuma ci za ta je dama a yanka ta, ai ta san ƙarshen ta. Wani abin zafi ne a ciki.
To ku gama ziga Abba ku ɗauko shi, tun da Kwankwaso ya juya masa baya haka za a yanka shi.
Kwankwaso ko ya juya Abba baya ko ya bar Abba. Abba a nan ya fi Kwankwaso lissafin siyasa. Abba kwatar kansa zai da jama'ar Kano, kuma Abba so yake Kano ta zauna lafiya.
Anya a nemi kuɗin sata a je a yi jarin kasuwanci a ce ana neman albarka.
An kai satar ka tuba ai sun zama masu tsarki.
Alhaji Garba, yaushe ka fara halatta haram?
A'a, ni ba cewa ne ai sata ba. Tambaya ka ɗirka min na baka amsa. Ai kaga kai ka zo da zancen nan ko?
Yanzu da butulci ake neman nasara a nan gaba?
Babu butulci a wannan lamari. Jam'iyya zai samu don ya raya tafiyarsa. Butulci ko shine ya kama Kwankwaso ya ɗaure.
Shi kowa ma ya mutu babu ruwansa, kai ka yadda.
Shi kansa mai gidan nasa da haka raye da tsallen tsalle ya ɗauko jam'iyya wannan ya koma da ita wannan da gwamna da majalisa, ba abin da bai ba. Kuma dan an gaji uba wani abu ne?
Idan ka ga kura ta kyala akuya ba tausayi ba ne, jiran lokaci ne, ka san da haka?
To haka ne, zancen ka na yarda da shi a nan.
To ku gaya kura ta fi ƙarfin akuya.
Don kuma akuya ta koma kura fa, kar kai wani zancen misalin ka na banza da kasa ba. Abba shine kura.
Ya sunan mai gaggawa da farin cikin da bai bari lissafi ya je ƙarshe ba?
To ya gano abin da yake na gaskiya.
Wanda ya gudu daga inuwa ya koma rana a cikin mahaukata ya sunansa?
Mahaukata za a tambaya ya sunan ɗaya mahaukacin da ya ware. Mu ku a gurin mu duk mahaukaci mahaukaci ne.
Ai ran nan ne yau mai turaka magana.
Kuka yaya?
Na ce gatan da nake so ni dai a yi min da alfarma kowace in za a yi min lafiya ɗauki Garba a mai da shi makarantar boko.
Allah sarki, ka zo da zancen banza. Ni yanzu ni da karatun boko ai sai dai ai mun tuwon ci kurum. To me yasa baka shawara da ni ba?
Garba Kore ya ce hankalin mai saran kaba ya koma garina, domin dai hadari ya haɗu, ruwan nasara zai sake sauka a gonar shugaban ƙasar Najeriya a karo na biyu, wato Bola Ahmad Tinubu. Domin dai ko ba komai yanzu tuwo ya daina firgita talaka, bare kuma shinkafa, domin yanzu ana ci har da nama saboda sauƙi ta ko ina ya sauka. Abin da Garba ya ce babu shakka akwai buƙatar a sake yin wannan rakiya. Ce shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmad Tinubu ba a hankali yayi zaɓe na gaskiya a shekara ta 2027, in ji Ladan Salihu kakakin ADC. Idan ba haka ba, Donald Trump shugaban ƙasar Amurka zai diro Najeriya ya masa ɗauka amarya kamar yadda aka wa shugaban Venezuela wato Maduro.
To in shawara yake bayarwa za mu gaya Tinubu, muna kira ga Tinubu ya ɗauki wannan shawara. In kuma hasada yake yi ya tuna zaɓen Tinubu daman da gaskiya aka yi shi, da gaskiya ya zo. Menene abin tararrabin zaɓen gobe?
Alhaji Garba, ka ji dai abin da ke faruwa, saboda haka ku shirya wa gaskiya kawai ku tsira.
Ai mu muna tare da ita. Allah ne yace yana tare da masu ita. Ai ba za mu kwaci zaɓen kowa ba, za mu zalunci kowa ba a Najeriya. Da ikon Allah Tinubu ne shugaban ƙasa yaro na biyu a Najeriya.
Wato kuna tsoron Amurkan da za ku yi gaskiya kun canza.
To ai shi ma ya santa, shi wannan ai ina jin asirinsa ne yake nema ya tono. Wataƙila yana daga cikin mutanen da suka ce da Amerika ta kawo hari. Ai munafikin Najeriya ne mai bada wannan shawara.
Kai na baba.
To ba rami me ya kawo wuce ba rami me ya kawo wannan magana? Shi shugaban ƙasa abokinsa ne na Amerikan? Trump yana da alaka da shi ne? Ko ya zo da jar fata ne a matsayin kanan Trump ko dan uwan Trump yake gaya din Najeriya a kolakar Trump ya zo? To ina jin ka Kabiru.
Mai dariya da damuna zai kuka da rani.
Ai kwan ya haka bai wa kansa gata ba. Dan shi mai dariya da damuna ai yana yi ne dan kyan ganin yabanya ko Kabiru?
Eh.
To ko mai zai sa yi kuka da rani bayan ya ci kaka ya kai abincinsa gida?
Ma'ana dai idan ya raina manoma ki zuwa gona ya ki ɗaukar fatanya ya tsaya yana hutu a inuwa, kai ka san za a ringa ɗaure dami yana ɗaure fuska da kaka.
To wannan wani al'amari ne Allah baya hana rabo. Mutum nawa ne baya noma a duniya? To ai mu ma ban gama dalilin da za a ringa cewa mu gaskiya ba. Shin ma da wa za mu takara ma tukun a Najeriya? Har da za a ce mu gaskiya, me yana rayin gaskiya ce bayan kowa namu ne? Duk Najeriya nan mu suke yi.
Amma dan me yasa kuka dage duk dan wata jam'iyya sai ya dawo taku?
A'a, ba mu muke cewa ya dawo ba. Ingancin tamu yake gani yake dawowa. Yanzu kawai sai ka je ka sai da gwamna dawo jam'iyyar APC ya dawo, shi gwamna bai da hankali bai san abin da ake yi ba.
Ga gwamnan Bauchi ana yi masa bita da kulle da sharri sai ya dawo kuma ya ce ba isa ba an yi kaɗan.
Su wannan kullum ta Allah sharrin da suke wa jam'iyyar APC da shugabannin APC shine Allah yake so ya nuna musu iyakar su, tona musu asiri, domin su kullum ta Allah su ne mutanen da suke gina fitina a Najeriya cewa ministocin APC suna da hannu a ta'addanci, masu ba da shawara, ba mutumin da basu zaga ba. To kuma sun rasa laifin namu yan jam'iyyar APC, kuma Allah ya tona asirin ɗaya daga cikin kwamishinansa. Shi kansa bai kamata ma ya tsaya yana karewa ba.
Minista Wike ya tono gidan rana tsakiyar kasuwa.
To Wike
Wanda sakataren jam'iyyar APC na ƙasa ya maida masa da raddi da cewa bai kamata ya ringa tsoma baki a cikin harkokin jam'iyyar siyasa ta APC ba.
Kabiru, Mu kira ma za mu ƙara yi da shugaban ƙasa Tinubu ya kori Wike.
Na'am.
Wannan minista da Wike yi na shekarun da ya yi shekara 2 ina taimakon danginsa da abokansa. Ba ɗan jam'iyyar APC a ofishinsa ko ɗaya da zai ce ya samu fuloti ko ya samu wata kwangila akan aikin da ake a cikin gari. To Wike ba shi da hujjar wani mutum ɗan jam'iyyar PDP dan yana gwamnan garinsu. Ya dawo APC ya biyo biyayya ga mai girma shugaban ƙasa saboda adalcin shugaban ƙasa. Shi ya gaya wa duniya da kansa, ya ce shugaban ƙasa ya yi masa adalci da aka dakatar da mulkinsa 'yan watannin da aka komai yadda ya koma daidai a jiharsa. Dan isa ya dawo APC. Amma Wike ya hana shi sakewa. Wike yana nema ya ci mutuncinsa ya takura masa. Dan Allah Tinubu a kori Wike. Mu dai Wike ba da wani amfani a wannan.
Alhaji Garba, zan maka tambaya akan wannan al'amari.
Kai mun tambaya, Kabiru, bismillah.
Ya sunan mai gaggawa da farin cikin da bai bari lissafi ya je ƙarshe ba?
To ya gano abin da yake na gaskiya.
Alhaji Garba, ku bari ku koma, idan kun sake koma sai ku toni Wike, amma irin wannan gaba kuka fara tonon Wike, in ya juya muku baya ba za ku yi nasara ba.
Ai Wike ba shi kawo gwamnatin Tinubu ba. Bayan ta zo ya shigo cikin ta yake abin da yake yi a tsakaninsa da jam'iyyar.
Alhaji Garba, sakamako aka yi mai domin a lokacin zaɓe ya yaƙi jam'iyyarsa ta ƙarƙashin ƙasa.
To ashe ma kaga ba mutumin kirki bane kenan.
To ai da mun ku irin wannan kuke nema domin cin nasarar ku.
A'a, mu ba ma neman irin wannan, mu ba ruwanmu da irin wannan shahenci. Wike a kore shi dan Allah Tinubu, a cire Wike. A cire Wike daga wannan minista, a kore shi, a kore mana.
Alhaji Garba, wanda ya gudu daga inuwa ya koma rana a cikin mahaukata ya sunansa?
To wannan ai wasu mahaukatan za a tambaya. Amma mu mutane don mahaukaci a gurin mu ai mahaukaci ne. Ai wannan mahaukata za a tambaya ya sunan ɗaya mahaukacin da ya ware. Mu ku a gurin mu duk mahaukaci mahaukaci ne. A kori Wike dan Allah Tinubu, muna kira ga Nentawe, ga sakataren jam'iyya na ƙasa. Ku je ku ga shugaban ƙasa ya cire mana Wike. Kamar yaya?
Aka ce idan kaga kura ne maka murmushi, to ragonka yana cikin lissafinta.
To daman kai ka bai kura amana in ban da sakarci, ai ya kamata ne dan ta kori wanda tafi ƙarfi, ba ruwanmu da wannan.
An ce murmushin shugaban ƙasa ana nan nan da kai ana mai da kai ɗan lela ana buƙatar ka, amma da ya samu wanda ya fi ka, to ga ta nan ta faru a Rivers.
Gwamnan Rivers ya fi wuce a gurinmu.
A yanzu kenan ya gama muku aiki Wike.
Ya gama mana ɗin, ka gaya mar ya gama. Ina gaya shugaban ƙasa Wike ya gama aiki, ka kore shi. A
Da gaske wanda ya saba da sarki dama talaka na zama arha a wurinsa?
In ka saba da sarki talaka ba zai zama arha a gurinka ba, dan ka san girmansa, abin girmama ne a gurinka kuma abin sauraro. Kaga.
Na'am.
Wannan shatale ba shi za ka yi ba, muna roƙon ka Tinubu ka cire Wike, ka cire Wike, kuma muna kira ga Nentawe ya kai ƙarar Wike gurin shugaban ƙasa. Dan me za a dinga hana mu karɓar gwamnoni mun?
Ai ko Wike ya zama kuturar uwa, dole a zauna da shi.
Ai ko bayan rasa yatsu zai rasa hannu. Wallahi. Bayan rasa ya ba kuturu ba yatsu rasa kawai ba.
Na baba, na baba, duniya almara.
A cire Wike, a cire mana Wike, baya da wani amfani, a cire.
To a nan kuma jam'iyyar NNPP.